Tashi kuwa ɗan majalisar Doguwa da Tudun Wada a majalisar wakilai ta tarayya kuma shugaban kwamitin lura da albarkatun man fetur a majalisar, Honorable Alhassan Ado Doguwa, tallafin karatu ya raba wa ɗalibai na ƙananan hukumomin da yake wakilta da suka haura su 80, kuma kuɗin ya tashi sama da miliyan 5. Ɗaya daga cikin hadiman ɗan majalisar mai lura da harkar mulki da kuɗi na ofishin na Doguwa, Malam Hassan Inuwa ne ya jagoranci rarraba kuɗaɗen, kamar yadda mai magana da yawun Alasan Ado, wato Awwalu Ali Sufi Utayi, ya shaida mana.
A kasancewar ya ga halin da iyaye suka shiga da kuma matasa, musamman ma na wannan yanayi da ake ciki na rashin kuɗi da kuma matsanancin halin rayuwa. Shugaban kwamitin man fetur na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Rano, ya ga dacewar ya tallafa wa ɗaliban ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, inda waɗannan ɗalibai su fiye da 80 suka amfana da tallafin kuɗi kimanin naira miliyan 5 domin su je su biya kuɗin registration na makarantunsu da suke jami'o'in Najeriya da ciki da wajen jihar Kano, domin su rage raɗaɗi kuma su yi karatu yadda ya kamata. Wanda a wajen wannan rabo, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya wakilta babban jami'in da ke kula da al'amuran mulki da kuɗi na ofis ɗinsa, Malam Hassan Inuwa, shi ya raba wannan kuɗi. Kuma ɗalibai da dama sun yaba, sun gode wa Right Honorable Alhassan Ado Doguwan bisa wannan abin arziki da ya yi wa ɗaliban ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada.
Awwal Ali Sufi Ute kenan, mai magana da yawun Honorable Alhassan Ado Doguwa na majalisar Doguwa da Tudun Wada a majalisar tarayya. To wannan kenan.